Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 7. Bai wani tsaya duba wace ce ita ba, bare ya fuskanci a halin da take ciki. Face juyawar da ya yi cikin sauri ya janyo blue towel ɗin da ke rataye a jikin ƙofar bathroom ɗin nashi. Ransa a tsananin ɓace yake tunkarar inda take. Gaba ɗaya bai da natsuwar tantance wace ce bare ya yi noticing abin da take yi a halin yanzu. Sai ma wani bahagon tunani da zuciyar shi ta bashi na ganin dick ɗin shi da ta yi ya sa ta wannan kurma uban ihun. Ganin yana tunkaro ta ya sa jikinta ya tsananta da rawa. Kalmomin da suka yi saura a cikin bakinta ma sun gaza furtuwa. Bare ta iya ɗaga leɓɓanta ta ba shi amsar tambayar da yake watso mata lokacin da ya ƙaraso gabanta. Ke wace ce, daga ina kike? Wa ya ba ki izinin shigo man bedroom? Ya faɗa cikin tsawa. Ƙasa ta yi da kanta sosai wanda santsin tiles ɗin da ke ɗakin ya ba wa ƙafafuwanta damar zamewa da ba ta shirya mata ba. Mazaunanta ne suka ce daɓas a ƙasa, suka ba da sautin wata irin ƙara. Rintse idanuwanta ta yi tana salati sabida haɗaɗɗen zafin da take ji a cikin jikinta. Amma ko kaɗan bai dame ta ba, kamar yacce wannan ƙaton ya mata tsaye a ka yana jefa mata tambayar tuhuma. Hijabin da ke jikinta ta tattare waje ɗaya, tana mai cura kanta a tsakanin cinyoyinta. Hakan da ta yi ne ya ƙara fusata Ali. A yanzu ya gama gano wacce Bash ya kawo masa ce. To amma mai yasa take mai haka kamar ba 'yar hannu ba? Zuciyarsa ce ta ba shi amsa da cewar, ko kai ka dubi halittarka, kana mamakin girmanta bare wannan 'yar yarinyar da take gabanka. Tsintar kansa ya da zubewa a gabanta, yana mai fuskantar fuskarta da ke ƙudundune a cikin hijabi. Ya salam, ya furta da ƙarfi, yana mai saka tafin hannun shi guda ɗaya tare da yamutsa sumar da ke kan shi. Wata irin ɓoyayyiyar faɗuwar gaba ya ji mai kama da ajiyar zuciya. Lumshe mayun idanuwan shi ya tare da fesar da zazzafar iskar da ke fitowa ta cikin bakin shi. Tafin hannun shi mai laushi da cikar gargasa ya zube a saman hijabin nata. Sam bai tsaya duba fuskarta ba, balle ya tsaya jin a wane yanayin take ciki. Face lalubar tafin hannunta da ya soma da faffaɗan hannun shi. Nasarar kama tafin hannun damanta ya yi guda ɗaya. A take wani sahihin tsoro ya kama ta. Tana jan hannun yana ja har ya yi nasarar riƙe shi a tsakiyar tafukan hannayen shi. Cikin wata irin tafiyar tsutsa mai kama da shafar abu mai laushi yake ma hannun nata, wanda ya ji shi mai uban laushi tamkar auduga. Jikinta yana rawa hawaye na zubar mata daga cikin idanuwanta. Da na sani ta fi cikin kwando take yin ta a ranta, domin bakinta bai da kalmar furtawa ko guda ɗaya, sabida yadda ya mata nauyi tamkar an saka dutse an rufe shi. Da wani irin mutuwar jiki mai haɗe da shauƙin laushin da ya ji tafin hannunta na da shi, ya ɗaga ta cak tare da zuba tafin hannun shi a ƙasan mazaunanta. Yana yamutsa mata su cike da ƙwarewa. Zullo take tana ture shi, tana so ta yi magana, amma hijab ɗinta ya toshe mata bakinta. Bai dire ta a ko'ina ba sai a saman katafaren haɗaɗɗen gadon shi na alfarma. Murginawa ya yi samanta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, mai yalwar kwantacciyar suma wacce take ɗigar da ruwan wankan da ya fito a yanzu, wanda bai goge shi ba. Hannunsa ya sa tare da ɗage hijab ɗin nata. Ajiyar zuciya ya saki yana mai matse ƙafafuwan shi. Ji yake kamar marar shi za ta fashe. Azabar da yake ji yau yana jin bai taɓa cin karo da irinta a faɗin rayuwarsa ba. Tsananin sha'awa ce sahihiya yake jin ta a cikin gangar jikinsa. Wurgi ya yi da hijabin nata yana sakin wahalallen numfashi. Kafin ya ɗora kansa a tsakanin breast ɗinta da suka fito ta saman doguwar rigar da ke jikinta. Yana sakin wata iriyar ajiyar zuciya tamkar wanda ke shan mama. Uwarta ta tafi anguwa ta bar shi a gida da ta dawo take ba shi. Hannun shi na wata irin rawar jaraba yake ƙoƙarin zage zip ɗin bayan rigarta. Gabanta ne ya faɗi, ga wani uban nauyin da ya mata a saman ƙirjinta.
Ga wata irin iska mai zafi da yake fesa mata a cikin jikinta, wacce take jin ta har ƙoƙon ranta. Babu damar musu bare kare kai, sabida yacce ya fi ƙarfinta. Cikin zafin nama yake zuge zip ɗin, wanda har ya yi nasarar zuge shi baki ɗaya, wanda ya ba wa farar bra ɗinta da ke jikinta damar bayyana. Manya-manyan albarkatun ƙirjinta suka yi masa welcome. Da wani irin zalama ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kai yana luguguyta su, tamkar ya samu abincin shi. Wani irin samfurin wasa yake da na shanunta yana shafa su da dukkan tafukan hannun shi. Gaba ɗaya ya susuce a kansu ya gama fita daga hayyacinsa a kansu. Yana mugun son breast, yana jin daɗinsa wajen mace fiye da komi a kansa. Yana jin zai iya ba wa mace ko me take buƙata a rayuwa matuƙar za ta ba shi dama ya sarrafa su yadda yake so. Katari da waɗannan tsayayyun haɗaɗɗun da ya yi a yanzu shi ne ya kuma hargitsa mai lissafin da ke kansa. Zafi take ji marar misaltuwa. Tun da take, babu wani ɗa namijin da ya taɓa kai hannun shi jikinta bare har ya yi nasarar taɓa mata sirrinta. Sai yau, kuma wannan Balaraben mugun ɗan iskan likita mara tausayi da jin ƙai. Kuka take a zuci tana ayyana talauci bai ba, domin shi ya jefa ta a cikin wannan hali na i'yasin da take ciki a yanzu. Saukar hucin numfashinsa a saman ƙirjinsa ya kuma saka ta shiga halin garari. Da wani irin salo yake biɗa harshensa saman ƙirjinta, yana masa wata irin shegiyar lasa tamkar ƙuda ya ga shuga. Tsigar jikinta ce ta yi wata irin miƙewa, a take kuma ta soma karanta dukkan addu'ar da ta zo zuciyarta ta neman tsari daga sharrin shaiɗan. Wanda hakan ne ya sa ta ji gaba ɗaya wani shaiɗanin feeling da ya taso mata ya kau. Sai ma dakiyar da ta ji zuciyarta ta yi tamkar dutse. Haka nan komai ya ɗauke, ba ta koma kamar mutum-mutumi a wajen. Shi kaɗai yake ta famar sarrafa ta da zazzafan wasanninsa. Mai ƙure ma kafin ya gama jagula ta ya ɗago da kanta. Idanuwan shi lumshe ya ɗora bakinsa a saman leɓɓanta. Yana zagayewa cike da ƙwarewa. Wani irin hot kiss yake ba ta a cikin bakinta. Kafin ya samu nasarar jefa harshen shi a cikin bakinta. Yana juyawa tamkar ya samu alewa. Gefe guda hannunsa na zube a cikin ƙirjinsa. Lalubar ta yake iya son ranshi ba tare da ya duba uban kukan da take a fili ba. Ko'ina da ya san zai ji daɗi a jikin mace sai da ya taɓa a jikinta. Hannunta ya kamo yana ƙoƙarin ɗorawa a jikinsa ta yi maza ta yi ƙasa da hannun ta ƙi tana ci gaba da mai kuka. Da wani irin azabar feeling na kukan da take wanda yake ƙara masa power. Ya kai hannun shi saman cinyarta yana shafowa kamar yana taɓa auduga sabida tsabar santsi. Kafin ya dire shi a ƙasan mararta. Jin tudun abu kamar pad ya sa shi tsayawa cak, tare da zare bakin shi daga cikin nata. Sai lokacin ya samu damar ɗaga ƙwayar idanuwan shi ya dire ta a kan fuskarta. Lumshe idanuwan shi ya yi tare da ƙara wara su a kan baƙar fatar fuskarta da wani irin zafin nama ya miƙe daga saman jikinta. Yana yamutsa fuskar shi kamar ya ga kashi. Kafin razananniyar tsawarsa ta karaɗe ilahirin ɗakin. Ke uban wa ya ce ki zo min gida har ki shigo min ɗakina? Ya faɗa tamkar ya ga kashi kafin kuma ya dire ƙafafuwan shi. Da sauri ya yi hanyar bathroom yana gyara towel ɗin da ke jikinsa, wanda ke barazanar faɗowa daga ƙugun shi. Ido ta bi shi da shi, tana sarawa wulaƙancinsa, kafin ta share hawayenta tare da janyo rigarta da ke gefe. Ta saka da ƙyar, dukkan ilahirin ƙirjinta na mata azabar zafi, kamar an watsa attaruhu. Hijab ɗinta ta janyo tana kuka ta saka shi. Ƙarar buɗe ƙofar ta sa ta kuma ji da sauri ta miƙe daga kan gadon ta sauko ƙasa. Na ba ki minti 1 ki bar min gidana. Ba na son na gama wanka na zo na ci karo da wannan mummunar baƙar fatar taki. Ya faɗa cikin wani irin kyaɓe fuska kamar ya ga abin ƙyanƙyami. Kuka ne ya ƙwace mata, da gudu ta fita daga ɗakin ko wayarta ba ta tsaya ɗauka ba.
Ta fice daga falon farko ta kama ƙofar fita harabar gidan. Ta bar ma harabar gabaki ɗaya ta yi hanyar ƙofar da ta gani a buɗe. Tana tafe kamar wacce ta samu taɓin hankali, sabida ba ta gane hanya, ko ina ta gani jefa ƙafarta take. Tana tafe tana kuka, wanda sai da ya fito fili. Sai da Mama ta yi min nasihar cewa iya wuya kar na yarda na yada martabata. Ga shi nan ni ba ga samun kuɗin ba ni da zubar da martabata. Allah ka saka min a tsakanina da wannan ƙaton mugun ɗan iskan. Har ta ƙarasa bakin titi tana famar kuka. Duk motar da ta zo wucewa ba ta ɗaukar ta, saboda yawanci ma motocin ba na haya ba ne. Ga duhu ya fara, ga shi babu ko sisi a hannunta. Tafiya kawai take ba tare da ta san takamaiman hanyar da za ta kai ta unguwarsu ba. Haka ta ci gaba da surfa uwar tafiya tamkar babu gobe. Gurzar fatar jikinsa yake kamar zai cire ta, tsabar ƙyamar yarinyar ya saka zuciyarsa na wani irin mugun tashi. Ji yake kamar zai amayar da dukkan kayan cikin shi domin ya ji daɗin fesar da numfashi mai daɗi. Ya jima yana wanke jikin shi kafin ya ɗauro towel ya fito waje. Yana wani harare-harare, tamkar tana wajen. Gaban madubi ya ƙarasa ya ɗauki kirim ya soma gogawa a fatar jikin shi, wanda ya ɗauki lokaci yana faman gyara kansa, kafin ya kashe kanshi da mayun turaren shi. Milik ɗin yadi mai zanen yankan sukari ya saka, tare da ɗibar wayoyin shi tare da kin motar shi ya fita daga ɗakin. Jan handle ɗin ƙofar falon ya yi tare da fita daga falon. Ya ƙarasa gaban motar shi ya buɗe ya shiga. Sam ba ya jin daɗin yanayin, sai da ya fita daga gidan gaba ɗaya sannan ya ɗauki wayar shi, ya soma neman layin Bash. Allah bar sarki, yaya aka yi uban ɗakina? Cewar Bash wanda ke amsa wayar AK. Yamutsa fuska ya yi kamar ba zai magana ba sai can kuma ya furta. Gaskiya Bash, ban san kai marar mutunci ba ne sai yau. Ka san sarai baƙar fata ba type ɗita ba ce. Mai ya sa za ka kawo min wannan ƙazamar gidana? Ya faɗi maganar a tsanake idanuwan shi na bisa kwalta. Dariya Bash ya yi tare da cewa, haba AK, ya kake haka ne? Wallahi dan dai kai ba ka cin masa ne. Amma da daga ranar da ka ɗanɗani zumar baƙar mace ba za ka kuma hangen ƙyale-ƙyale ba. Sai dai kuma ka san kowa da ra'ayinsa. Amma mafi akasarin matan nan fa su ma suna da nasu sirrin na musamman. Bare ita da na ga tana da abin da ka fi so. Rintse idanuwan shi ya saboda ba ya son ya tuno abin da ya wanzu a tsakanin shi da 'yar yarinyar da ba ta fi su Hamda ba. Kafin ya ce, ko ma dai meye ni dai daga yau kada ka kuma kawon kalarta, domin ni ba na ra'ayinta. Murmushi Bash ya yi tare da cewa, na fahimta. Amma dai ka sallame ta da farcen susa ko? Domin wallahi a matse take da kuɗi. Murmushin gefen baki ya yi yana mamakin wannan zamani da za ka ga yarinya ƙarama tana sanin hanyar da za ta bi namiji domin ta samu kuɗi. Yanzu dai dubi waccan yarinyar, shi tun da yake hulɗa da mata bai taɓa ganin mai ƙanƙantar ta ba. Amma har ta san ta saida jikinta wajen maza domin ta samu kuɗi. Ban ba ta komi ba, sai dai ka zo ka ƙwatar mata. Yana faɗin hakan ya datse kiran gabaki ɗaya. Bash kiransa ya ci gaba da yi amma bai ɗauka ba. Daga ɓangaren Bash, duk yacce ya yi ta nacin kiran Ali domin ya fahimtar da shi halin da yarinyar take ciki, har ya kai ta ga zuwa gidansu abin ya ci tura. Domin Ali ya ƙi ɗaga wayar Bash ɗin. Tuƙi yake cikin ƙuncin halin da ya tsinci kansa, musamman yau da ya ci karo da yarinya mai ƙarancin shekaru ta kawo kanta gidansa, a kan wasu kuɗin da ba za su yanke mata talauci ba. Shi kansa sai ya ji duk wata hulɗa da ɗiya mace a halin yanzu ta fitar mai daga ranshi. Yana son ya daina, amma wannan wutar sha'awar da take bijiro mai ce take daƙile komai. Addu'a yake a kullum a kan Ubangiji ya kawo masa sauƙi a cikin wannan masifa da yake ciki. Ga kuma takaicin yadda ya haɗa jiki da ita kasancewarta baƙar fata, domin shi a ra'ayinsa ya fi son fara. Kasancewar kowane ɗan adam akwai zaɓinsa, to shi farar mace ita ce ra'ayinsa. Har yau kallon baƙa yake a mummuna marar wayewa. Hasali ma ba ya tunanin akwai abin da za ta yi wanda zai fizge shi zuwa gare ta.
Shi kaɗai yake ta faman sakin tsaki a-kai-a-kai. Ba ya son Abbi ya gansa a wannan halin, don haka sai ya karya kwana ya yi Dukku. Duk da ya san akwai tafiya mai nisa a tsakanin inda yake ɗin da gidan Inna kakarsa. Amma zuciyarshi tana ba shi gwara ya je can ɗin ko abin dariyarta zai saka ya ji sauƙin takaicin da yake ji, na yadda idanuwan shi suka rufe, har ya haɗa jiki da baƙar fata, ba tare da ya farga ba. Tun tana tafiya da marmari har ƙafafuwanta suka sage. Haka ta ci gaba ba tare da ta gaza gaba ɗaya hankalinta ya yi gida. Burinta kuma a yanzu shi ne ta je ta ga a wane hali mamanta da ƙanwarta suke. Ta tabbata yanzu Mama tana can tana zuba idon ganinta, tare da tunanin ƙila layin amsar magani ne ya tsaida ita. Tana tafe tana share hawayen takaici. Tun da take, ba ta taɓa ganin mutum marar imaninsa ba. Tabbas wannan mutum ta saka shi a cikin baƙar lambarta. Tana jin duk duniya ba ta da maƙiyi kamar sa. Sai da ta yi tafiya mai nisan tsiya wacce ta wahala matuƙa kafin ta samu damar tare mai napep. Cikin galabaita muryarta a matuƙar sanyaye ta dube shi. Malam, don girman Allah, cikin Dawaki za ka kai ni unguwar Sarki Haya, amma wallahi ba ni da ko sisi. Idan za ka taimaka min don Allah ka kai ni to. Sai da ya yi nazarinta sosai ya ga babu wani alamu na rashin gaskiya a tare da ita. Sabida wannan zamani da ya ɓaci yawanci macuta sun yi ƙatutu a cikinsa. Yanzu sai ka ga mace ta tare napep tana kuka gwanin tausayi. Ka ɗauke ta sai ta yi maka kwatancen unguwar da ba jama'a. Sai kun yi nisa ta ɗaga waya ta kira 'yan ƙwacen da suke tare daga nan su buge ka su ƙwace abin hawan. Waɗannan dubarorin da ma wasu a yanzu da su ake haɗa cutar al'umma. Shigo mu je, Allah ya rufa asiri. To masu saurare, bari mu dakata a nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.